Lami, an wuni lahiya, gidan lahiya, kuna kalau? Ya gari, ya harkoki, ya yan ina su Maryam da yara? Duk jama'a ku lahiya ko? To barka ma da lamuna muku fatan alheri. Ɗaji da zai ka bugo mini wannan, ka yi mini bokal cewa Sai Umar, shi Sai Umar kin nan da ka gani, wannan gaugawa ce ta mutane ake ta yi. Sunan Saini Umar ya koma, komawa an kare da ita, an kare da ita, an kare da ita, an kare da ita. Wa'annan mutanen Lami, inda za su, inda suka yanzu, uwar da ta haihi ubansu sun rasa ta. Ka san koma wannan ba a yin ƙawance sai kotun tsarin mulki ta huɗu sakamako ta faɗi. Ka gane ko? In ba ta hudo ba sakamako ta faɗi, shi ma an ka hudo ka yi ƙawance, sai a ga wani abu ne daban, taka doka ne. Su kuma doka ka san su ba ta aiki a kansu in sun taka, amma tana aiki a kan duk wani ɗan Nijar wanda ba su ba. Su ne 'yan ƙasa, su ne masu ƙasa, su ne masu mulki. Ka lura? Shi ko wannan abin ya gagari kwandila. Ikon Allah ne Lami, wannan ikon Allah ne ya gagari. Waranci yanzu suka tai shekaran jiya da suka tai, Macron ya ce musu ku ba za mu goya bayan ku ba, mun sondas mun gani kwata-kwata ba a san ɗan takarar ku Bazoum wanda ake so, mun gani mun sani. Kuma zaɓen da kuka yi ba ku shirya ba zaɓe na gaskiya. Kun yi ayin gizon ƙuri'a da cuta da babakere. Mutanen nan sun gani duk, an gwada mu zaɓen da aka yi, kuma ma wajen bayyana ba a bayyana ba. Kun ɗauki wasu dubutoci kun tara kun yi wanda ba bisa kan gaskiya ba. Mu kuma mun ga taron da ake da naku ba ɗaya ba ne, kuma abin da kuke yi ba ma ɗaya ba ne. Don haka ku je ku shirya gaskiya, ku yi zaɓe na gaskiya. Ba su ji daɗi ba suka komo. Daga zawarsu kwansanye na Muhammadu Isu, zancen jiya ne da kaji da ake wannan magana, sai na Umarkin ya koma, ya koma. Shi ne da tawaga shi ya tar da Muhammadu Isu, ya ce Muhammadu Isu, eh, banna maka manahuci ne, kuma banna maka ɓoye-ɓoye. Tsakanina da kai tarayya ce mun yi, mulkin ka ya ƙare. Na huta yau, na huta gobe, banna bayanta, banna gabanta, banna bayanta. Ka gane? Na huta. Ya tardo mamu Usman jingim da tawagashi, ya zo ci misali president ma ya ce mishi shugaban ƙasa daga wurin Isu nake. Na huta daga jam'iyyar shi kwata-kwata, na huta, banna bayanta, banna bayanta, banna gabanta, na huta. Yau na zama ɗan jam'iyyar ka ne, ni talakan ka ne, sai abin da kai da ni. Ni ban ce baka mini makami. Ita ce aka huɗu ake yada Albada Abuba da shi da su a shekaran jiya, sai da aka yi kare jini bin jini, aka yi to an so a yi tonon silali ma, tunda matar shi suka kai miliyar ko 70 ne, miliyar 20 aka ce aka kai ma matar shi, uwar shi ta mutu ka sani. Aka bada, aka ce mata da Allah an mai gida zo ki bashi, muna so da Allah ki lallabe shi ya komo kawance da mu. Ta ce ai mai gida na hana ni siyasa. Ita ko ubanta sun sa shi kaso. Ta ce ubana ni ai miji na hana ni siyasa, kuma in kuje aikin Maka aka tashi za mu baki kujera 100. Ta ce ni an hana ni siyasa. Sai suka ce mata to yanzu tunda an hana ki ma wannan kuɗi ki ajiye a wurin ki. Ta ce la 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 la, ba ni ba kuɗin mutane, ina ni ina kuɗi. Ya uwar da ta su kansu jujunan an gaya musu ko ina sandika ta jujuna ta gaya musu shi yanzu a rasa inda za a sa rai, kuma sai an kamu, kuma an kamu. Lami, kar ku sha wahala, kar ku yi wani abu. Wannan al'amari na Allah ne, Allah ya kare abin shi. Salamu alaikum.